Idan kun shiga Majmu'ul Fatawa, da aka tambayi Ibn Taymiyyah akan cewar wanda yayi hailala 70,000 ya ba wa hadiya ga mamaci, wannan aikin a matsayin me yake, tana da kyau ne ko kuma ba ta da kyau? Sai Ibn Taymiyyah yana ba da amsar maganar a cikin Majmu'ul Fatawa, yake ce mana: iza halal insanu hakaza 70,000 wa aqalla aw akthara wa uhdiyat ilayhi nafa'ahu Allah bidhalika wa laysa hadha hadisan sahihan wala da'ifan. Ibn Taymiyyah fa shi yake cewa idan mutum yayi hailala 70,000 ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka ko miliyan nawa, in ya hadiyantar da mamaci ko kuma ya ba wa hadiya ga mamacinsa, wannan aikin nan zai ba sa amfani ga wannan mamacin. Akan wannan babu hadisi ko da sahihi ko da ifi babu, amma yana da kyau, zai isar masa. Kaga Ibn Taymiyyah har yana ba da fatawar akan ko da hadisi babu da ifi, amma in mutum yayi aiki na alkhairi kuma hailala miliyas nawa in mutum ya ba wa hadiya, ko kuma mutum ya ta wa mahaifinsa nawa in ya hadayantar wa mahaifi na wa wannan shi mamacin zai ba shi alika, Allah zai ba su amfanin wannan addu'ar. Walaysa hadha hadisan sahihan wala da'ifan. Kaga shi da kansa ma ya yadda cewa ana yin addu'a sama da millions nawa. Sama ta kuka bi ga fahimtar malamin ku da kuka yadda da shi Ibn Taymiyyah ma ba ku fahimci fahimtar ta ba. Ya magabata sahabban ma'aiki, ga ku ba ku ma fahimci zuciya ya mamaye ku, ta'assubanci na aqida na yan izala. Cikin Wabil Sayyib min al-Kalimi Tayyib, shi Ibn Qayyim al-Jawziya shi yana صافي النهار ثم التفت إلي وقال: هذه غدوتي ولو لم Na samu Ibn Taymiyyah wani lokaci yayi sallah yana ta yin zikiri har rana ya fito, ya rana ya bullo. Lalace ko kuma za ta faɗi, in ba dan ƙarfi na ɗin za ta ƙare ba. Dan ba zan samu ƙarfin jiki ba, shi yasa zan je na ci abinci ba, saqatat quwwati, ƙarfi na jikina zai faɗi. Rana ya fito bayan sallan alfijir. Wa'annan ba a nasata su da yan bid'a ba, saboda sahabban ma'aiki ba ma'aiki nawa yayi a cikin wannan tsakanin, adadi nawa yayi addu'a, adadi nawa yayi. Ibn Taymiyyah shine shugabannin yan bid'ar. A ƙarƙashin wannan hadisi na Anas ibn Malik wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, in ka shiga a cikin Miftahu Dari Sa'ada, muslimi fa yasira hijra rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a kulla yawmin 70 marra.
Wa dhakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu wa rubbama kana ja'alahu bayna as-sajdatayn jaizun. Ku ji wannan da mahatta. Sai Ibnu Taymiyya ya kirkiri wani bid'arsa da ba Ahlus sunna salafus salih ba su yi sa ba, malaman musulunci. Zo ya kirkiro mana wannan bid'ar tasa a ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce wannan mu'minina wal mu'minat, ya ce wa kad kana ba'du salafi yastahibbu li kulli ahadin an ya ba wa duniyar yan izala da Ibnu Taymiyya ya ce wannan addu'ar salaf ko su yi wannan addu'ar ko kuma musulmi yayi addu'ar ya dawwama wajen yin wannan. Yace wa kad kana ba'du salafi salih yastahibbu na marratan. Kaga salafus salih magabata wajen yin wannan addu'ar a kullum so 70 70 da ce wani salafus salih ne? A kawo mana, a ba mu wannan dalilin, wani salafus salih ne? Ina ne, a wani littafi ne? A gaya mana. Musulmi ya sanya wannan addu'ar nasa a cikin ayyukansa na auradansa da kullum ba kurhu. Har hatta malamin mu Ibnu Taymiyya yana a cikinsa akwai falala mai girma, a cikin wannan addu'ar akwai falala mai ruwana ba. Sai ya ce wa rubbama kana min jumlati auradihi, zai kasance wa sami'tuhu yaqul, na ji alahu baina sajdatayn jaizun, sanya wannan addu'ar cikakken ɗan bid'a ra'asul ne, babban masu ƙirƙirar bid'a, har hatta bid'arsa shi a cikin sallah Taymiyya. Kaga wannan rainin hankali ne. Kuna ce mana wai duk abin da ma'aiki bai yi ba, duk mahaukacin ga babban wanda yayi aikin banza shine Ibnu Taymiyya. Ku tuhumi gaba ɗayan ku, gaba ɗayan ku jahilai ne, ba ku fahimci wa'annan hadisan ba. Hadisi in ka isa ka sa wani mana lokaci akan wannan hadisin, akan wannan hadisi me yake nufi, saboda kai jahili ne. Dan ba wanda in mun fara irga muku wallahi lokaci ba zai bar mu ba. Na ba ma iyaka. Ga kuma bid'arsa ɗaya da ya bayar a cikin wazifa astakisu baina sunnati al-fajr wa abuna wa salati subhi. Kaga kafa 40. Bayan haka ya hayyu ya qayyum ya ba da adadin addu'ar. Bayan Ibn Qayyim al-Jawziya zaka sami wannan maganar. Kaga wa'annan duk ayyuka ne abin nan salihai, salafus salih, ahlus sunna. Ayyukansa kuma yana bada istihbabi akan wannan abubuwan, amma majhuli a cikin jahilci, a dan jahilci ku ce wa mutane ya fito ya zauna a gabanmu ya ce mana ga wani aiki biɗa ce sahabi ma'aiki kowa ya ake ce masa da shi da kuma ire-irensa gaba ɗaya nake yi wa tahaddi in sun isa da su mu fayyace tsakanin wayannan hadisan, in ba haka ba su jahilai ne. Kada mutane ba koyarwa suka kawo ba, ba addini ne suke, ba addini ne a gaban su ba. Suke so su wawantar da musulunci, su wawantar da mutane ne. Wallahi ba da kawo shubuhohi a cikin musulmai suke, haka suke nufi. Wallahi zauna akan wa'annan abubuwan da suke cewa mutane biɗa ce kaza kaza ne, su zo ma mu fahimci me jahili na ƙarshe ne. Don haka Allah ya kiyaye mu da irin wa'annan da suke fahimta ko kuma suke nufi, suke buƙatar addinin su muke nufi ba, a masu fahimta muke nufi, masu son addini,